To malam, akwai su kansu mazaje, kafin mu sake waya akan wasiƙar ta mazaje, sun aiko da su ma nasu wasiƙu, don gaskiya wani ya kira ni daga birnin Yola.
Na'am.
Ya ce malam ya ji duka bayanan da muka yi kaza kaza, ya ce to su kansu daidai ne a ce wasu matan in ka ga mace tana maka haba-haba, tana amince maka, to akwai wani abu da take da muradi da shi zuwa gare ka. Wata ba za ta amince da kai ba sai akan sharaɗi, ko kuma ta nemi ka yi mata abu ba ka yi ba, don haka ita kuma ba za ta yi maka kaza ba. Ita ba tunanin cewar ta saurare ka ɗin nan haƙƙin ka ne ta saurare ka. Malam, wannan gaɓar tana da muhimmanci.
Akwai wani bawan Allah a tudun a nan dai yankin da muke zaune.
Na'am.
To wannan bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce min wallahi abin da yake faruwa, ya ce ma algafata malam, matata idan tana jin tsiya sai ta sa irin wandon nan jeans, sai ta sa, sai ta sa belt, sai ta ɗaure.
Jin. Eh. La haula wala quwwata illa billah.
A haka za a yi ta kwana yau, haka za a kwana gobe, haka za a kwana jibi, haka za a kwana. Dan kan ma ya zama akwai yadda ma zan iya samun in biya wata buƙata.
Mm.
To kaga su ma matan suna da nasu.
Mm.
Me yasa? Saboda kuɗin da ya kasance yana bata an ɗan samu tasgaro. Sakamakon ya samu wata matsala yana son ya gyara abin hawan shi. Sai ya ce to tunda na kasance yana baki kaza, yanzu ki haƙura da kaza. Shikenan sai ta koma tana sa mai jeans, tana sa belt, tana ainihin ɗaurewa.
Mm.
Wannan bawan Allah ya zo ya same ni ya gaya min wannan. To wannan na farko kenan. Na biyu abin da yake faruwa, akwai matar da fa ba ta yadda mijinta ya biya buƙata har sai ta mai sharaɗin cewa zai siyan mata kaza ko zai mata kaza ko zai mata kaza.
Kamar ba mata aure ba.
Kamar ba mata aure ba. Musamman matan da suke wannan, musamman mata ne kala uku.
Na'am.
Kalan farko shine matar da ta gano cewa mijin ba zai iya yi ba sai da ita. Ta gano ta kama shi da kyau, ba zai iya yi ba sai da ita. To sai ta dinga amfani da wannan lokacin da yake buƙata sai ta gindaya mai ainihin sharaɗi. Abu na farko. Abu na biyu, matan da take tare da wa'yansu ƙawaye, miyagun ƙawaye, wanda suke hure mata kunne, suna koyar da ita shaye-shayen wa'yansu magunguna.
Mhm.
Wannan nau'i ne na matan da aka samu suna sa ma mazajensu sharaɗin cewa ba zan yi kaza ba sai kaza, ba za a min kaza ba sai an min kaza. To duk wa'innan abubuwan suna faruwa. Daga ciki shine yadda matanmu, ka auri mace da ta haihu ɗaya shikenan ta zama tsohuwa. Wannan yana daga cikin abin da tun da yake faruwa har zuwa yanzu, kuma yana cin tuwo a ƙwarya. A ce mace da ta haihu so ɗaya shikenan sai ta saki jikinta, ba ta kula da jikinta, ba ta kakkama jikinta, ta saki jikinta shikenan kawai ta zama mama, tana tafiya yara suna binta suna mama mama. Kaga wannan yana daga cikin dalilan da yake sa wasu mazan sai su je su kalli wasu matan a waje. Sai su ga a to ai wancan budurwa ce tafi matata, mewa kuma ta gidan tafi ta abin nan. Wani bawan Allah yana da mata uwar gida ya aure ta, sai zan ba ta gyara jikinta. Me biyo baya? Bayan da ba ta gyara jikinta sai ya ƙyale ta suka ci gaba da zama haka yana haƙuri. Ana nan ana nan kawai sai ya fita, yana fita waje sai ya ga wata.
Mhm.
Yana ganin ta kawai sai ya aure ta. Bayan da ya aure ta sai ita uwar gidan ta koma ta ɗauki matakin gyara jikinta da goge faso da shafa mai da turare da kwalliya. Shine wata rana ya ga ta yi kwalliya ta fito, ya ciza yatsa ya ce kash, ya ce wallahi da haka kike yi a da da baran ƙara miki kishiya ba. To kaga mata ya kamata su ma su kula da in kina son mijinki ya dinga baki haƙƙinki, ki dinga gyara jikinki.
Mm.
Amma kin yi girki, kin yi ƙauri, ga datti, ga kaza, ga kaza, kuma kin zo kina son wai dole zai biya, zai taya zai iya kusan, dole ya dinga ce miki lami sasa, lami sasa, dole ya dinga nesa da ke.
Mm.
Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsala, wanda mata suka kalli matayen sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama da matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda suke kwalliya, yadda suke wato gyara jikinsu, yadda suke ma Annabi tattalin abin da zai faranta mai rai da abubuwan da Annabi yake so. Misali Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta kasance tana ajiye zuma a ɗakinta. Duk lokacin da Annabi ya zo sai ta dinga bashi, don ta gano Annabi yana son zuma. To kaga mata na gari su ne wanda suke tattalin mai mijinsu yake so, wani abinci yake so, wani irin kwalliya yake so, wani irin kaza yake so, dan ta mai.
Wannan shi dai yasa kullum ya dinga jinta a matsayin sabuwa amarya.
To amma a nan malam, gaskiya alhamdulillahi wannan bayanin da ka zo da shi, akwai wata da ita ma ta kira ni daga Bauchi.
Na'am.
Ta ce min, nake to na ba ta shawarwari, na ce to ga yanda ya kamata ki yi ki ƙara ƙwazo akan mijinki tunda kin har yana kula wasu. Sai ce tunda kin ga kamar yana kula wasu mata, sai na ce ki lura ki gano me ke birge shi daga waɗancan matan.
Na'am.
Sai ki samar da shi. Ta ce to wallahi malam, babu wani abu da yake bani extra da zan yi kwatankwacin abin da zan yi mishi daidai da waɗancan matan wajen.
To su ma mazan.
Da gaskiya malam, ya kamata lalle wannan gaban ka kalle ta cewar wasu matan na son su yi kirkin malam, ta gyara jikin ko ta sa suturan ko ta sai dan abin da za ta yi kwalliya a jikinta din, ta dan canza wani abu ko wani abu bai shiga tsakaninta da mijinta, to ina za ta samu wani kuɗi? Kuma iyayenta misali ba ko ba masu ko ba ta da wani wanda zai taimaka mata.
To wannan.
To wannan a gaban malam ya kamata su kansu mazaje da kuke so matan ku su inganta rayuwarsu da jikinsu, akwai wata yar faraga da ke tsakanin ku da su wadda za ta ba su dama abin da ba ku yi musu ba su iya yi. Ta zo kawai wata rana ka ce ta yi kaza, ka isko ta ƙara hadda kaza abin gangar jikinta, kuma abin da ba ganin ta yi kwalliya da kaza da sauransu. Tun haka ka ce matan annabi za su zo su tarar da ga kaza ga kaza ga kaza, to kai mata ka ban mata ƙofar da zaka iso da kaza da kaza da kaza bayan ba kai ka kawo abin ba ga asali.
Wato su kansu mazan sai sun duba. Daga cikin kuskuren da yake faruwa shine wasu mazajen suna ɗaukan inda suka ciyar da mace shikenan sun gama da ita. In dai gida akwai abinci akwai abin sha, su sun sauke nauyinsu, wanda kuma ba haka ba ne. Dole bayan abinci da abin sha a samar da yanayin da aka dinga ɗaukan wasu kuɗi kana bata, wanda ta dinga siyan kayayyakin kwalliya da kayayyakin turare da sauransu.
Sai in kuma kai kana so mata.
Yawwa, ko kuma in ba za ka bata ba kai ka dinga ainihin so mata. To dole a samar da wannan. Shi yasa idan matarka bata da hanyar da take ɗan sana'o'in gida tana samun kuɗi, to dole kai kuma ka ware wani abu da aka dinga bata duk ƙarshen wata ko duk bayan sati kaza ko duk bayan lokaci kaza, ta dinga kula da kanta, tana gyara jikinta. Ita ta fi kowa sanin abin da ta so ta gyara jikinta. Da haka ka ɗauka ka bata yafi da ka je ka siyo mata.
Na'am.
Ta je ta siya abin da za ta gyara jikinta, ita ma ta shiga irin yadda wayancan matan suke shiga.
Na'am.
Galibi matan aure sun fi matan waje kyau.
Haka aka ce fa.
Kashi 99 na matan aure sun fi matan waje kyau. Amma su matan waje yadda suke ɓata lokaci a gaban madubi su gyara jikinsu, su sa kayan kwalliya, su fesa turare, su goge can, su fito sumul. Shine matan cikin gidan kuma ba sa samun wannan yanayi. Ko dai mazan ba sa ba su kuɗi, ko kuma matsalar daga su matan ne. Amma galibi matan mazan suna ainihin tauye hannu wajen ba su kuɗin da za su iya samu su iya irin wannan kwalliyar. To kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a duba su a zamantakewar aure, a wanda shine zai haifar da soyayya.
To.